مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Kada Allah ramma ya cinye mana lokacin gaba ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, yan uwa daga manya-manyan shugabanninmu da malamai da bakin da suka halarci wannan gari na gwamna Kaduna da sauran 'yan gari da kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan babban makaranta, babban jami'a ta marigayi Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala. Lallai hakika yana daga cikin nemomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ba wa arewacin Najeriya kawai ba, wa Najeriya gaba ɗaya da kewaye, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala a wancan lokaci, wanda ya tsaya tsayuwan daka wajen karantar da hakikanin addinin musulunci da ilimi na gaskiya da kuma hadisai da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kowa ya sani wannan masallaci na Sultan Bello ya samu shahara ne da ɗaukaka da ƙaurin suna wajen karantar da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a dalilin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala. Saboda haka wannan bawan Allah ba za mu gushe ba muna masa addu'a a kowane lokaci, kuma muna kyautata zaton duk wanda ya zo ya karantar da hadisin annabi da ilimi na gaskiya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana da kamishin, sawa'un ya ce shi ɗan izala ne ko ba ɗan izala ba, tunda duniya ta yi masa shaida akan haka. To kamar yadda wani malami ya sa aka karanta aya, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Saboda haka lalle a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya cancanci dukkan addu'o'in da za mu yi a ce ba za mu manta da shi ba. Da farko ya karantar da Kur'anin Allah, ya fassara Alkur'anin Allah da Larabci da kuma yaren Hausa, wanda kusan za mu ce wanda ya fi ji, domin ya isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Ga Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ga tarjaman Abubakar Mahmud Gumi, Ko da yake lokacin mu muna yara, amma daga baya sai muka gane lokacin da ya zo yi wannan tarjama da Hausa, mai yiwa waɗansu ko sun ɗan ji wani abu ne a zuciyarsu. Kun san wani lokaci malamai sai a hankali. Waɗansu ma sai suka zo suka yi tarjama. Duk wata tarjaman ni ban ganta ba sai a Malaysia, a laburarinsu na Malaysia na International Islamic University, sai na ga tarjaman Kur'ani, kuma aka ce ɗan Najeriya ne ya fassara da Hausa. Wanda muka sani shine wanda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi, rahimahullahu ta'ala. Duk da kasancewa wani lokaci idan hasada ta ɗan motsa, to za a iya samun rubuce-rubuce ta wani ɓangare, rubuce-rubucen za su kawo ci gaba da ainihin haɓakan asakafa. In ya so kuma abin da ke zuciya, wannan abarwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wannan bawan Allah a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala, kowa ya sani a wannan majalisi ne na Sultan Bello ya yi nihin karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ake yadawa a Rediyo Kaduna. A lokacin Rediyo Kaduna tana ainihin take, kusan ina ji har ƙasashen ƙetare ana jin Rediyon Kaduna kafin a kasafa ta. Amma duk waɗanda suke nesa ba su taɓa haɗuwa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba, sun ji shi ne ta hanyar rediyo. Wannan aka ce ga time ɗin da yake karatu, musamman ma na hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ina jin ranar Asabar da Lahadi da yamma ne ko ran Asabar da Lahadi da yamma, wannan aka sa a rediyo za ga kowa yana gindin rediyonsa a nesa yana sauraro. Sannan kuma daɗin daɗawa, bayan Sahihul Bukhari wanda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya fara sanyawa kuma ya karanta ɗaya bayan ɗaya hadisan da suke ciki, ga littafin tauhidi wanda ya rubuta, Al'aqida as-Sahiha. Wannan littafi na tauhidi yana daga cikin littafan da ya harzuka waɗansu malamai na sufaye da waɗansu malamai na fada a ƙasar nan. Amma malam ya rubuta wannan littafi domin ya wayar da kan musamman waɗanda suka fara koyon Larabci, suke jin Larabci a wancan lokaci, kuma domin littafin ya zama mai amfani har ya zuwa ranar takin alkiyama, kamar yadda yanzu muke karantawa muke amfana. A taƙaice, waɗannan manya-manyan tubaloli guda uku su ne waɗanda za mu ce a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ƙarfafa ainihin da'awansa da karantarwansa da wannan jami'a da muke cikinta. Abu na farko, Kur'ani da fassara da bayani. Sannan abu na biyu, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma abu na uku, aqida tacecciya, wato aqidan musulunci wanda yake babu gauraya ciki. To don haka muna addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mu wannan bawan Allah, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya daɗa nauyaya masa mizaninsa. Dama Annabi ya riga ya faɗa, duk wanda ya bar duniya ayyukansa sukan yanke in banda guda uku. A ciki akwai au ilimin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimi wanda ake amfana da shi. Kamar yadda muka ambata a baya, duk wanda yake da'awa a yanzu, ko ya ce ya koya daga Sheikh Gumi ne ko bai ce ya koya daga gare shi ba, inda yana kira zuwa ga ƙarfafa sunnan Annabi da ilimi ingantacce, to a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala yana da kamishin a ciki. Saboda haka ya bar baya wanda yake mai kyau, tun da gashi yanzu waɗanda suke karantarwa a wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna suna da yawa ƙwarai da gaske, wanda za ka ji a ce wane a sheik ne, wane doktor ne, ko wane farfesa ne, ko wane emeritus ne, wanda yake duk wato sun yi graduating ne daga makarantar a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala. Abu na biyu, ya koyan uwa, shine abin da ya kawo mu wannan birni na Kaduna. Kamar yadda ake kirari wa Kaduna a da, amma banda yanzu.
Kaduna garin gwamna. To yanzu gwamnonin suna da yawa, guda 36 ne. Ko da yake na ga babban ladanin masallacin ya zura mun ido, to Kaduna garin gwamna mu bar shi a haka. Abin da ya kawo mu seminar wanda jagoranmu a Sheikh kuma Dr. Abdullahi Bala Lau ya shirya a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, seminar ko za mu ce conferences ne ko kuma seminar ko workshop hakan nan akan abin da ya shafi tafsiri, yadda za a gudanar da tafsirin Alkur'ani da yadda za a tallafa wa marayu, yadda za a ci gaba da da'awa iri daban-daban. Wanda kowa ya sani muna fuskantar watan Ramalana kamar yadda Hausawa suke fali. Shi ya sa ma mai yiwa babban alaramma ya karanto ayoyin da suke magana akan azumi. Kuma a wannan wata na Ramalana kusan hankalin kowa yana dawowa zuwa ga littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ma zan sake maimaitawa, a wannan wata ne na Ramalana, wannan masallaci na Sultan Bello a zamanin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yakan cika ya batse. Ni na san waɗansu daga Bauchi da yawa waɗanda yake ba kowa ba ne, ba su da komai. A wancan lokaci idan aka ce Ramalana ta zo, to sukan dawo birnin Kaduna ne saboda sauraron tafsirin a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala. Kuma na san ba daga Bauchi ba, daga wurare daban-daban waɗanda su suna zuwa da kansu, wanda kamar yadda ake fala a wancan lokaci, in ka zo masallacin Sultan Bello a daidai lokacin da ake karatun, abin zai baka sha'awa ƙwarai da gaske. To wata Ramalana wata ne na Alkur'ani, shi yasa aka ce bari a zo a shirya wata ƙwarya ƙwaryan seminar yadda za a daɗa nusar da mu wajen gabatar da tafsiran da za mu yi a cikin wannan wata mai alfarma. Lalle hakika a cikin watan Ramalana hankulan mutane suna dawowa zuwa ga Alkur'ani, ko don saboda watan ne aka saukar da Alkur'ani a dunkule tun daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, sannan daga nan kuma aka ba ci gaba da sassaukar da shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin shekaru 23. Lalle hakika yadda mutane suke ba da haɗin kai a cikin watan Ramalana, da waɗanda ake tsammani da waɗanda ba a tsammani, har da 'yan shaye-shaye wanda za a ganin su a gaban mai tafsiri sun yi cako-cako, suna ta zazzare ido suna jin ayoyin Allah. Wannan yasa aka ce dole a ba da muhimmanci ga wannan tafsiri, kuma dole a nusar da malaman da za su karantar, tunda dai hanya ce mafi sauƙi wanda za a isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kowa ya sani tafsirin nan ba haka da ka ake yi ba. Rai alhamdulillah, a waɗansu wurare ma tafsirin da suke sanyawa Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala. Duk da kasancewa ko wani mutumin Bama, wani Al'azhari, wanda daga mujalladi 2 ya mayar da shi mujalladi 4. To za ga an zo wajen research za a karanta, amma wajen karantarwan da bi dalla-dalla, ana karanta kalima ba da kalima, ana amfani da Raddul Azhan ne ila Ma'anil Qur'an. Lalle abin da seminar ta karantar da mu shine abu na farko, babu wani littafi wanda ya fi littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala shi ya saukar da wannan littafi, kuma kamar yadda ya alkawarin kare shi: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Inna hadha alqur'ana tarfuhu bi yadillahi wa tarfuhu bi aydikum fatamassaku bihi." Wannan littafi ne na Allah, ɓangarensa yana hannunku, ɓangarensa kuma yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Aka ce ku yi riko da shi gangan, wato ba tare da ya salwance ba. Ɓangaren da yake riƙe a wajen Allah subhanahu wa ta'ala shine alkawarin da ya yi zai kiyaye littafin. Ko lokacin da ake saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ayoyi yana wahala. Yasa Allah ta'ala ya ce: "Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa." Manzo Allah yana wahala wajen maimaitawa domin saboda kada Qur'anin ya tsubuce. Wasu malamai suka ce saboda mala'ika Jibrilu da ya zo da ayoyi guda biyar ɗin nan na cikin Suratul Alaq, to.
To kafin ya faɗa ma annabi sai da ya matse shi sau ɗaya ɗaya har sau uku, sai da ya sha wahala. Kamar yadda ya ce hatta balaga minnil juhudu au hatta balaga minnil jahadu, ma'ana sai da ya wahala ko sai da ya ga mutuwa tukuna. Sannan ya ce ikra bismi rabbika allazi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. To shi yasa duk lokacin da aka saukar da ayoyi ga annabi, to sai manzo Allah ya ta maimaitawa har Allah ta'ala ya ce la tuharrik bihi lisanaka litajala bi, inna alaina jama'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, thumma inna alaina bayana. Dalilin da yasa na kawo waɗannan ayoyi, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, shine tara alqur'ani a ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da haddacewa ba tare da ya manta da wani abu ba, illa ma sha Allahu, kamar yadda wata aya ta ambata, ma nasakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha. Saboda haka inna alaina jam'ahu wa qur'ana, tara shi a cikin kirjinka, Allah ta'ala ya ce yana kanmu, kamar yadda Allah ta'ala ya hore mana alarammomi birjik waɗanda Allah ta'ala ya sahale musu alkur'ani. Kana ganin wani kana raina ki, kana ganin kaman ba kauye ba kauye ne, ya fito daga Igabi ne ko daga ina ne, ina ne garin babban darakta Imam City. To ba kauye ba kauye, ko da yake mutumin Zaria ma an ce ba kauye ne. Kana ganin wani kana raina shi, amma zai ga yana da Qur'ani su kutum, kuma mai yiwa in ya zo yana karatu ma almahiru bil Qur'ani ne. Sannan kuma da karatunsa manzo Allah zai karanta shi ba tare da kuskure ba, kuma kamar yadda aka masa umarni idan an karanta sai ya bi shi. Yasa idan malami ya ba da karatu ana son a sake maimaitawa. Summa inna alaina bayana, sa'annan kuma bayanin alkur'ani yana kan mu, za mu sanar da kai tafsirin alkur'ani. To maza Allah ya yi bayani, amma bayanin da ya yi da hadisansa. Saboda haka masu tafsiri lalle an jaddada mana mu bi hanyar magabata, kada mutum yana gadara da larabcinsa ko guntun larabcinsa ya ce zai fasara Kur'ani da larabci zalla, ko kuma kawai yana gadara da Kala Katonsa don Kur'ani ya zauna masa, mai yiwa ya ce zai zo ya fassara Kur'ani da Kala Katonsa. Ana fassara Kur'ani ne da Alkur'ani, ana fassara Kur'ani ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan kuma da sauran alfunun ga wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya hore masa. Saboda akwai manyan mu a gaba, anan ya kamata mu tsaya. Wa khairul kalami ma qalla wa dalla, wa sharrul kalami ma kasura wa ma afada. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.